الرجيم. وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. قال هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
قال
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. واتقوا الله ولا تخزون. واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين. قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. فأخذتهم الصيحة مشرقين. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. إن في ذلك لآيات للمتوسمين. وإنها لبسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم المنزل غير كتابه لغير مرسل. صلوات الله وسلامه على هذا الرسول، ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da badalarsa da iyawarsa ya gwada muna wannan marece na ranar Attanin, 19 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan 4 2023, inda Allah ta'ala ya sake mai da mu a wannan masallacin Juma'a na Isa Mai Kware, autan Shehu Dan Fodiyo da ke nan Sokoto, daidai wannan lokaci bayan sallar tarawih, domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma ta hanyar hikaya. Har yanzu dai muna nan cikin Suratul Hijr. A'udhu billahi samii'il alim. Na'am. وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. Muna magana akan Mala'ikun Allah waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko domin su halaka mutanen da ke liwaɗi, mutanen wato Annabi Lut alaihi salam. Waɗannan mutane sun biya ta wurin Annabi Ibrahim, daga can suka wuce gidan Annabi Ludu. Suka zo, Annabi Ludu ya tarbe su tarbo mai kyau, amma ya yi mamakin yadda ya ga abubuwan suna gudana, ya fara shakku a kansu. To dai Ƙur'ani ya ba mu labari da yawa, da yawa, da yawa, musamman a Suratu Hudin kafin nan, da kuma can wato ainihin suratu can gaba, Shu'ara da sauransu. Allah subhanahu wata'ala ya ba labari ce waja'a ahlul madina, mutanen wannan alƙarya Sadum suka zo, su ne mutanen Ludu. Lamma ukbiru anna fi baiti Ludin maradan hasanan wa humul mala'ika. An zo an ba su labarin gidan Annabi Ludu akwai matasa masu kyawu, mala'iku ne, ba su sani ba su. An ce wannan tsohuwar manahika Allah, mata Annabi Ludu, ita ta zo ta ba su labarin ga baƙi nan mijinta sun yi. Shi na sa duk wanda Allah ya haɗa da wato mugunyan mata ya shiga uku. Duk wanda ya samu wato mace mata ta yi amma manahika Allah, yana cikin matsala. Duk wanda ya aure mace ‘yan bala'i, ‘yan musiba, hitinan na Allah, to hankali ne bai kwanta ba. Allah shi kare mu. Za ka ga kullum yana cikin tashin hankali. Yana kasuwa a ce ga bala'i can ana yi gida ne, shina ofis ga bala'i can ana yi gida ne, yana makaranta ga bala'i can ana yi gida ne. Abubuwa sun yi yawa. To irin waɗannan kuma sai a ce ai duk wanda ya auri ɗiyar wance ya san abin da yi, dan uwarta bata ban mijinta ya zauna lahiya ba. Don haka ake son uwaye mata su zauna lafiya da mazansu. Duk abin da ɗiya ta ga uwa na yi, shi za ta yi. Sannan kuma su bar cin mutunci, su bar abin da bai dace ba, domin 'ya'yansu mata su ɗau tarbiyyar iyayensu. Wannan abu ne wanda ya kamata mata su kula da shi. Saboda haka ake son mutum ya auro ma ɗansa uwar ƙwarai. Don mi? Wadda ka auro in ta haihuwan ma ɗiya, in ba ta ƙwarai ta ba, ko baka duniya ko ɗiyanka sai sun ga bala'i. Allah ɗaya ya san waɗanda da kansu ka cewa inna sukan Allah dai ka sauwaƙa. To kaga akwai matsala. Na'am. Saboda haka ana son uwa ta ƙwarai. Wata kuma da ruhin asiri mijinta da komi, kullum cikin bala'i take, komi ya kawo ba ta ganin yayi mata. Kullum je yau kaza ya kawo, babu gode ma Allah. To irin waɗannan mata, akwai mazan da suna kai 12 na dare ba su shiga gidansu ba, yayi sun ko da ya ka shiga ta yi kwana saboda azabarta. Saboda akwai wanda kullum tana iya ci mai kwala ta kawo shi har waje da musiba, kullum cikin musiba take. To irin waɗannan abubuwa ba su da kyau. Mata a gyara, a gyara. Mace tana da daraja da matsayi wanda Allah ya bata, amma in ta bi Allah. Kamar yadda su ma suna iya samun jarabawa. Ka ga mace boya Allah salaha ta ƙwarai ta haɗu da mugun miji, kullum azaba shi gabata. Akwai mai mammare ta, akwai wanda yana da hali amma ko abin da ta ci zakkewa bai bata, ta kama ci da kanta, tokan wanka, ta musumuke, ta murmuke, ta rame, ta shiga matsala. Ita ita santa tana sai da abinta don ɗaya ta kashe aurenta. Wata yana da hali ba bai da ba, wallahi kullum cikin wahala take, ta ci da ɗiyanta, ta ɗau takalihinka ta kuma ba don bai da ba. Ya dai ɗauke ta ga ta nan, ya riga ya san ta cimma lokacin da ba ta iya barin gida ɗai. Abinda wani ya aje kenan, da zaran mace ta to gida ne ta haihu ɗaya, biyu, uku, zai mata yadda ga dama dan ba ta iya taya ta bar ɗiyan nan. To ko ita ya ta kwashe, balle an ce ba ta ga gida. To irin waɗannan mazan su ji tsoron Allah. Akwai da mazan da ka cin zarafin matansu, su wahal da matansu. Don haka kuma matan suna ta hankuri. Abin da sa wannan matsala ni ina da labarin ta ƙwarai, saboda wannan namba da muke basuwa ta WhatsApp ta tambayoyi da fatawoyi. To matan da ka bugo waya, wata in ta faɗa ma matsalar mijinta sai ka ji kamar kai kuka. Ya ci zarafinta, azabar da ya bata da musiba babu iyaka. Wani babu haƙƙin da ya ba mata ce, babu haƙƙin kwanciyar aure, babu haƙƙin zama lafiya, babu. Wani kuma ya kama hihita wata kishiya da wata. Abu dai ga sunan kamar rashin hankali. Sannan daga cikin haƙƙin da Allah bai ƙyale ba akwai haƙƙin iyali.
Sai a ga mutum saboda matsalar iyali duk ya samu matsaloli a rayuwar shi. To waɗannan irin mazan suna cikin matsala ƙwarai, akwai su da yawa. Sun ɗo matan wani kullun mata ta tashi mai cikin gidan nan, in ya shigo musiba ta yi, tun da waje za a fara jin alamun ta ya fara shishure tasoshi da kwanna da kuloli saboda musiba. Kullum ke tana zuwa tana ita ta kali hindiya, amma duk bai ga wannan ni'imar da Allah ya bai ba. To wani lokaci muka samu wannan, kuma muka samu maza su ma masu bugo wayoyi da matsalolin matansu. Akwai wadda kai ba bayanin da za ta yi ma bai ma yi ta waya. Akwai waɗanda ka tasowa su cin min har gida su kawo matsaloli. In ta wata faɗa ma matsalar miji ga nan, illa wasu za ku ba su shawarwari kuma su unwane su, su ji daɗi ka faɗa musu shawarwari. Kuma mun yi ta ba da shawara a yi nasara ƙwarai. Wata in ta faɗa ma abin da ta yi shekaru ciki ne, sai Allah ya sa sai mu faɗa musu ilmance, kun ji abin da an ka ce ga tsa'ida ga kaza, kuma in ka ba su shawarwari da yawa kuma sai ga abin ya jaye. Kuma kana ganin wata ran mazan su kuma su aka jarabawa da irin waɗannan mata. To saboda haka dai babu irin jarabawar da ba a samu. Duk mace da ta samu miji mai imani mai kulawa da ita, ita kuma ta yi hankuri. Wata ba ta gane tana cikin ni'ima da mijinta, wallahi sai ta bar gidan nan, sai ta bar gidan nan ta tafi gidan wani, ta ka gane ashe gidan mijinta ba ƙaramin ni'ima ta take ciki ba, ita ta ramai. Awo, da haka kakke da auren ke mutu, duk abin da kika ji da masu isa ki, na rantsi da Allah zawarci bala'i da su zawarin ne, su sun san haka in baki sani ba, musiba ta. Saboda kakke yadda a isa ki bar gidan miji, ita hankuri, Allah zai baki lada. Kowace mace da gwargwadon jarabawa da Allah ta'ala ka kawo mata. To saboda haka annabin Allah, Annabi Lutu, ya haɗu jarababan mace. Kadiba wa baki na yayi, amma ita ta sheka ta ce su sheko yayo baki, kuma sun san babu abin da waɗannan mutane za su yi illa su kamo yaran nan da suka to da su, su kama ɗabi'un banza da su. To kuma shi hankali ne ya tashi, sun ka to an ka cika garka Annabi Lutu, ana ice ice a to yana ganin bala'i ya taho, ya ce ku taho in ba ku ƴaƴana, ku taho in ba ku ƴaƴana. A wata aya suka ce wala ba ɗiyan kamata muka buƙata ba ko ƴan uwanka waɗannan dai. Ai shi na Allah ta'ala ya ce sai Annabi Lutu ya ce musu, wato suka to ya sashi suna ta jin daɗi, alhali suna ta jin daɗi sun samu baƙi. Ƙala Annabi Lutu ya ce inna ha'u fi waɗanga baƙi na na fala tablahun, kakku kunyata ni, kakku kunyata ni ga baƙi na. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tuhzuni, kakku kaskasta ni, kakku walakanta ni. Koyo baƙi an ka ci zarafin su, an walakanta shi. Bi qazlikum iyyahum bi fi'lil fahish fi nuhin da an gane ku na ku aikata miyagun alfasha gare su, kakku yi mini haka nan. Qalu, sai suka ce mai awala muna haka anil alamin, ba mu hana ma ko ba kawo kowa ba, ba mu hana maka wato dukkanin talikai ai ila ba ta ɗauka bakin bakuncin sa ba. Ai mun ce ba ka koma kawo baki gidan ko ce ka kawo. Hankali ne ya tashi. Kala ya ce haula ibana ce to ku to ga ƴaƴana mata ko ɗiyan ƴan uwa ne mata, ku to ku aure su in ba ku su aure, in kuntum fa'ilina, ha in wani abu ko sun ka aikata na shawa, ma turiduna min qada'i shawa ba ta ujihun, ku to ku aure su. Suka ce wala ina ba shi amana mu ba. To bala'i ya kai bala'i. Haka suka kewaye gida ne, haka suka so. Ya rasa mahita, yana cikin halin kakani kai. Sai baƙi ne suka ce mai, ya Ludu, annabin Allah, hankalinka ya kwanta, mu ba mutane na ba, mala'iku na. Mala'iku suka ce mala'iku na, kuma abin da an ka aiko mu yi wagga al'umma gada ka gani mai masu luwaɗi, abin da ɗaya an ka aiko mu tarwatsa su zamai, don halaka su zamai, duk aika su lahira zamai, bala'i za a sauka musu. Don haka yanzu kai da kai da iyalinka ku yi ta kawai da daddare ku tsaye ku subahin na yi, bala'i zai sauka musu. Kuma in ka yi ta da kai da iyalanka, ka sa iyalinka gaba, kowa bai ta da shi in ba ɗaya ne biyu mata ba, su shiga gaba kana bayan su, ka a waiwaya, balle ko ga bala'in da zai sauka ku tai kuɗai. Ƙyale kowa, ban mu ɗai nan hita ta yakka, ban mu ɗai cikin gida ba dai bakin ka muke ba ko in kake ta ba an huta ba, sai su ga gaban zanen ya mata ya masu. Eh, Annabi Lutu ko cikin dare ya hita, an ka ce amma mata ka ta da ita, ita hadda ita halaka zamai, hadda ita halakawa zamai.
Allah san Annabi Ludu, Annabi Ludu sai ya hita dai cikin dare da shi da ɗiyanai zuwa alƙaryar Sham, sai an ka mace mai ƙasa. Subahin na yi, ba gari ya waye ba, sun samu da suka so. Ana as-salatu, subahin na yi. Jibril alaihi salam sai wace irin azaba za a yi musu? Sai Jibril ya tallabe ƙasa, ƙasa ga gaba ɗai, hika kai ne ɗaya sa ya ɗauke ta ƙasa sama, sai da ya gudo ya tallafe ta sama, tsuntsaye da kwaɗi komi na kuka, ƙasa gaba ɗaya sama da ita. Sai bayan ta kai sama sai ya jicce ta, sai ke kowa da kowa ya wuce. Yana kewa sai ga ruwan sama, ruwan duwatsu da wuta, ruwan duwatsu. To shi na sa aka waton duwatsu da wuta bal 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 sun sauko sama. Kai, Allah na da kayan bala'i ya aji. Allah ƙyale mu ɗaya ana rena wayo. Wallahi mallam, Allah ƙyale mu ɗaya ana rena wayo. Amma Allah mun gode ma. Saboda haka shi na sa waɗannan duwatsun da an ka biyo su da su, duk in aka kan mutum mai luwaɗi, to sai a je shi har shi mutu. To, Allahu Akbar. Annabi Muhammad. Allah yana kawo manzo Allah labarin ga. Kayi ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda an kai da mutanen Annabi Ludu. An dai ji da an ka kai ko? To kaga kowa abin da ya kasan ya ji wai yaya an kai da su. To sai Allah ya waiwaye da Annabi sallama akan mutanen zamani ne. Cewa ai waɗannan ɗaya muwa ɗaya na annabi suna cikin mayansu, suna kai da ka yadda abin ganin suka. Shine Allah ta'ala ya ce mai la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahuna ay yataraddaduna. Amma kayan Allah ya ba manzo Allah labarin abin da suke yi na taraddudi su na abin da suke kuma wanda bai da wani unwani gare su, kuma bai cuta ma Annabi sallama, bai kai su inda ya kai. Tunda yanzu ana ba manzo Allah labarin ga wasu bala'in da sun ga kulla, amma ga abin da ya ce musu. Gashi waɗanda da annan tare da an sama abin da suke mi zai yi. Kai da adda ubangijin da adda waɗanga mala'iku, ubangijin da adda mala'ikin da ka sa kikkike ya ɗaga ƙasa gaba ɗaya sama ya cicce ta da wanda a ciki, kakka ji tsoron kowa. Shi da sa kwan ji tsoron Allah, kai ji tsoron kowa. Amma labarin ga da annabi zai ba Allah, da Allah zai ba annabi, sai ya zan jumla ce mu'tarida, ma'ana ba ta cikin wanga labari. Sai Allah ce ma annabi la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Na rance da rayuwarka ya kai manzon Allah, mutanen suna taraddudi ne fi sakratihim. To nan wurin gawa sai mun yi magana nan. Don me nace sai mun yi magana nan? Ƙarƙashin zancen Allah ta'ala la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Ai ko babu ta ce ku ce a cikin Najeriya an ka kawo irin wurin ga sai an tsaya. Balle akwai kuma malam Faruku. Akwai ta ce ku ce cikin Najeriya a jihar Bauchi wadda ba ƙare ba ciki ake, kuma sai an yi ta. Ya Allah sai an yi ta. Kuma saƙo ba mu bari isai. Da yarda Allah. Kullum in ana magana girman annabi, girman annabi, suna rama annabi. In an ce ba san girman annabi ba, su kama musu sun san girman annabi. Ai wanda ya san girman annabi, wanda ya annabi. Wallahi Allah shi ya san wane ne annabi. Shi da ya yi shi ya bashi matsayin. Daga Allah sai manzannin Allah, su da tun ba su taho ba an ka faɗa musu matsayin annabi. Daga manzannin Allah sai sahabban manzon Allah, su da sun kaga annabi. Daga gare su sai bayin Allah da na bi hanyar annabi.
Kullum an ka gama ana magana annabi annabi, sai a canza ma magana salo, sai a ce aƙida. To wa za a gwada ma aƙida? Mu da ƴan aƙida. To mallam mabiya Shehu Dan Fodiyo ana gwada musu aƙida, wanda Shehu Dan Fodiyo kullum da aƙida shike, kullum magana aƙida ya kai. Billahi azimi, duk wanda a ɗan Sokoto tun tashin ka, tun baka sauke ba, tun baka sauke ba wani aka fara mai aƙida, tun baka sauke ba, balle ka sauke, ko sauke Sokoto abin da aka fara mai usulul dini. Usulul dini ko takwali ya san usulul dini, aƙida na ya san usulul dini. Kahin ka ƙare sai ka san ilahiyatu ha, nabawiyatu ha, sam'iyatu ha. Duk duniya ko su ne ake kira aƙida. Abin da ya shayi Ubangiji da annabawa da sam'iyat. Tun ba a ƙare ba usulul dini da shi aka fara. Sannan mu da mujaddidi yawa littafin aƙida masu yawa. Ka ɗauko Ihya'us Sunna da biya fara ba da aƙida ba. Ka littafai nan da yawa da yana aƙida. Yau ko su Ɗariƙul Janna ka ɗauko na mujaddidi sai da fara magana aƙida. Aƙida littafi 50 yayi akan aƙida. 50 yayi akan aƙida. Kila ba rasa 30. Aƙida kawai. Sannan ko ƴan aƙida waɗanda na yi kurin aƙida sai da shi waye musu raddi cikin Hisnul Afhami min Juyushil Awhami. To mu za a gwada ma aƙida? Mu da mun ka shata, mun ka shata, mun ka shata, mun ka ƙoshi. To saboda haka aƙida ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ubangiji kaɗai muke bauta ba, shi kaɗai muke neman taimakon shi. Su koma su samu tafsirin wani Suratul Baqara shekara 14 su ji ya ni fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ai ko Ibn al-Qayyim da ya littafi Madarijus Salikin akan miye shi? Akan magana kan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ko? Da yi musu azamin ganin Ibn al-Qayyim shi ma mun gani kuma ina da shi na mallake kuma na ga abin da a ciki dan mujallidi na ɗaya har na ƙarshen su. Alhamdulillah, na dibe, na dibe sosai. Don haka magana akan Allah guda ne, duk musulmi ya tabbatar da wannan. Annabi Muhammadu manzo Allah ne, bawan Allah ne, mun san da wannan. Kuma wa iza sta'anta fasta'in billah, mun san da wannan. Ai annabin ne ya gaya mana fa iza sta'anta fasta'in billah. Duk mun san da wannan. Amma girman manzon Allah shi kuma na daban na. Ba ka sanin Allah sai ka san manzon Allah. Ba wanda Allah ya aiko ya ce ni ne Allah ka bi ni sai da ya aiko ma manzon Allah. Ko san Allah ba ta hanyar manzon Allah ba, ƙarya kai, kahiri na. Ko jaye manzon Allah a cikin sanin Allah ne, ba musulmi na ba, kahiri na. Ba ka sanin Allah sai ka bi ta manzon Allah. Ibada kama Allah bai so in baka san manzon Allah ba. Yau kahiri ya ce yana son ya zama musulmi, in ya ce la ilaha illa, sai ya ce Muhammad Rasulullah, sannan Allah zai karɓi musulunci. Ƙarƙashin wa rafa'ana laka zikraka, in kayi kiran sallah Allah ce mun daga ambatonka, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sannan kiran sallah yayi. Iqama ma Allah cikin kira maka yin sallah, sannan sallar kayin ka gaida Allah kai alhamdulillah rabbil alamin, fara iqama ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ka je can ƙarshe ka gama sallah, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillah, kana gaida Allah ce gaida annabi na, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, sannan ka yi ta sallah. Fara da annabi kayan sallah, sannan kai min alhamdulillah. In ka kare ka gaisa gaida annabi, sannan ka sallama. Annabi kenan. Addu'a ma in kai baka yi mai salati ba, ban so, ban so. Da kai addu'a baka yi ma annabi na salati ba, ban so. Wannan annabin zaka zo kana magana wai ke ɗan Bauchi ka ce wai ko annabi ba ku son taimako ne. Sannan ka dawo kana kame kame, wai ba lahira haka ne, a har lahira ka ce babu taimakon. Ka san yana da taimakon lahira ko baka yarda da na duniya ba? To duniyar nan a ta ina ka zama musulmi in ba dan shi ba? Babanka da kakanka in ba dan annabi ba, ta ina suka zama musulmi da yake su ba mu san su ba?
A ba mu san iyayen shi da kakannin shi ba, mu san ko da iri ne ba, wallahi alam. Amma shi dai muke magana da shi yanzu. Amma dai mun san ko iyayen shi da kakanninsa ko waɗanne iri ne, in dai musulmi ne, to ta annabi suka zama musulmai. Amma kuma wannan aya amsa ne ce dole mai magana annabi. La amurka, Allah ce ma annabi, na rance da rayuwarka, innahum lafi sakratihim ya'mahun. Shi annabi yadda Allah ya yi mai, kowa bai wa shi ba. Zama ne ma manzo sai da Allah ya rance mai sannan ce manzo ake. Yasin wal qur'anil hakim, na rance da alqur'ani mai hikima wanda na aiko ba, innaka laminal mursalin, tabbas kana cikin manzannin Allah. Annabin kenan. To yau ga Allah ya rance da shi da rayuwa ta yi, sannan ya ba shi amsa. Annabi ne ya ba wasu dama fa. Allah zai tambayi annabi, don me ka ba su dama, lima azinta lahum? Amma sai da ya ce afallahu anka, abin da zan tambaye ka, baka da laihi, baka da laihi abin da kai wa, afallahu anka, baka da laihi, ko kai ban ɗauke ka mai laihi ba, lima azinta lahum, amma dan me ka ba su dama, ba laihi kai ba. Sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kafin mu je ko ina, kafin mu je ko ina, bari mu dan waiwayi wasu abubuwa kaɗan da mallam mai Ashifa ya kawo. Ba don ko in je ko ina ba, malam mai Ashifa a fasali na 14 ya ce fi tashrifin lahi ta'ala lahu bima sammahu bihi min asma'ihi al-husna wa wasafahu bihi min sifatihi al-ula. Ba su san wanda annabi ba dan shi nan, ba san annabi ba dan shi nan. Mu wallahi ba mu bin kowa game da taba annabi. Ya kulla babi a tan yadda Allah ta'ala ya daga matsayin annabi da abin da ya ambata da shi, sunayen Allah, Allah ya ambaci annabi da su. Ba gaba ɗaya zan kawo su ba, amma daga cikin abin da malam yake magana, yana son ya nuna ma girman annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce suna annabi wana Muhammad Mahmud, ya ce an ɗebo shi, an ɗebo wannan sunan newa daga sunan Allah subhanahu wa ta'ala, aka ɗebo ainihin sunan na Muhammad, domin Allah shi ne Hamidun bi ma'anar Mahmud, abin gode ma, fa'ilun bi ma'anar maf'ul. Aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad, kuma aka ce mai Mahmud. Ya ce kuma daga cikin sunayen Allah akwai Ar-Ra'uf Ar-Rahim, amma Allah ya ce a cikin suratul Tauba, bil mu'minina ra'ufur rahim. Wane ne Ar-Ra'uf? Allah ko? Wane ne Ar-Rahim? Amma Allah ya ce ma annabi bil mu'minina ra'ufur rahim. Duk wanda an mumini, annabi Ar-Ra'uf ne gare. Duk wanda an mumini, annabi Rahim ne gare. Ra'ufur Rahim. To wa zai ce bai neman taimakon Ra'ufur Rahim? Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana daga cikin abin da ya ambaci annabi da shi, mubin. Kullum Allah shine mai bayyana ma mutane al'amarin da ke tahowa gare su, amma Allah ta'ala ya ce hatta ja'ahumul haqqu wa rasulun mubin, sai da gaskiya ta zo musu, wa rasulun, rasulun ɗin mubin. Kuma Allah ce gaya musu kai ne annazir, qul inni ana nazirul mubin. Gaya musu haka ne ya manzon Allah a suratul Hijr. To kuma ja'akumul haqqu, sai Allah ce faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum. Amma ga annabi ya zama alhaqqu, sannan abin da an ka aiko ma annabi alhaqqu. Sannan Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard. Wane ne nuru samawati wal ard? Ba Allah ba? To kuma sai ya ce ma annabi, ya ce muna ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Wane ne nurun nan? Ba manzon Allah ba? Saboda suna cewa ana hada Allah da annabi. Allah da kace Allah sai kace annabi. A ba magana da kace Allah, Allah sai kace. In kace Allah baka kawo annabi ba, a kai yake. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Adiyu Allah wa adiyu rasula. Mai yuti'ir rasul faqad ata Allah. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu.
Wanda da ka ce Allah sai ka ce annabi, ba wanda da ka ce Allah iyaka da shi annabi ba Allah da ba, amma har ka kawo Allah sai ka kawo annabi. Sannan Allah subhanahu wataala shine shahid. Mi ya ce? Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. To amma kuma sai Allah ce ma annabi inna arsalnaka shahida wa yakunu rasulu alaikum shahida. Wane ne shahid nan kuma? Annabi. Wai abin da sa muka kawo wannan saboda su gane wa shi duk abin da muka yi faɗi na girman annabi ba mu muka ba annabi ba, Allah. Kuma Allah ne ya ce suna na kaza, annabin ma na ba shi sunan, ga siffa ta kaza na ɗauko ta na ba annabin sunan, shi ma a kire shi da wannan. Sannan kuma Allah shine karim, amma ya ce innahu laqawlu rasulin karim. Sannan kuma Allah subhanahu wataala shine al-khabir, amma ya ce ar-rahman fas'al bihi khabira. Malamai sun ce an ce ar-rahman fas'al bihi khabiran, ka tambaye khabiran bihi shi wane ne za a tambaya sannan? Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan Allah subhanahu wataala ya ambaci annabi shakur, innahu kana abdan shakura. Sannan Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani mai girma, saboda matsayin annabi da ya ce zi quwwati inda zil arshi makinin matsa'in samma amin. Sannan Allah shine waliyul mu'minina in amma ya ce da manzo na ni ne majibincin lamarin muminai, sai ce kuma da manzo na innama waliyukumullahu wa rasuluhu. Shine waliyul Allah, shine duk mumini. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu. To wanda ɗebe annabi wa, wanda ɗebe annabi wa. Sannan Allah shine al'afu, mai yahi abu, amma sai ce ma annabi siffar na ta al'afu ka ɗauke ta, khuzil afwa fa'afu anhum wasfah. Al'afu ɗin gada ni ne afuwun, to riƙe afu ɗin, khuzil afwa fa'afu anhum a suratul Araf. Allah shine mai shiryar da al'umma, alhadi, kuma ya faɗa muna wallahu yad'u ila daris salami wa yahdi man yasha'u. Innaka, to amma mi ya ce ma annabi? Innaka la tahdi man ahbabta a wannan aya ko, walakin Allah yahdi man yasha'u ila mi. To amma a wata aya Allah subhanahu wata'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam innaka mi, innaka la tahdi ila siratal mustaqim. Innaka latahdi, kuma ta Allah ce ni ne mai shiryarwa, ni ne mai shiryarwa. Amma kuma sai ce ma annabi innaka latahdi, kai ma ai kana shiryarwa, kai ma kana shiryarwa. To abin da dalilin sa har ma a taƙaice in muka ce za mu yi ta kawo waɗannan abubuwa, to sai mu daɗe muna kawo su. Allah shine al-aziz, mabuwayi, aziz. Amma da Allah zai kawo siffar na tasa aziz wani wuri sai ce walillahi izzatu wa li rasulihi. To sai mun ka shigo ta cikin walil mu'minina. In ba don annabi ba muna shigowa? In ba na shi muna shigowa? Kuma wato a bar mu tsaya nan. Wani yana iya cewa a'a, ya mai Ashfa zai faɗi irin wannan magana? A ayoyin Qur'ani na mallam mai Ashfa ya faɗi. Ayoyin Alƙur'ani mai girma ne mallam mai Ashfa ya kawo, waɗanda kowace aya tana magana akan sunan Allah kaza, amma kuma annabi kaza. Ba mallam mai Ashfa ya kawo ba, kuma ayoyi ya kawo. To shi wannan mai magana, mu koma gidan kakanai wurin aƙida. Ga littafin Ibn Taymiyyah, As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul.
Ba zan daɗe ba, ba zan daɗe ba akan abin da Ibn Taymiyyah ya ambata. Da wani yayi magana nan ba Ibn Taymiyyah ba, sai a ce ya ɗau annabi Allah. Ga Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul na Ibn Taymiyyah, shahi na 39, inda ya kawo mujalli ne na ɗaya dama guda ne, inda ya kawo Umaru yaqtulu rajulan la yarla ne. Umar ɗan Haɗabu ya kashe wani mutum da annabi ya yi hukunci bai yadda ba, ya aika shi. An gane ko? To bayan inda ya kawo hujja dalili na biyar cewa malamai sun kawo hujja da zance innal ladina yudhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Masu cuta ma manzon Allah ko ta wajen kalma ne ya zan sun cuta ma annabi. To da ya zo sai ya ce daga ciki ya ce annahu qarana azahu bi azahu. Allah ya haɗa cuta mai da cuta ma annabi. In ka cuta ma annabi, ka cuta ma Allah. In ka cuta ma Allah, ka cuta ma annabi. Sai ya ce innal ladina yuzuna Allah wa rasulahu, ka cuta ma annabi, ka cuta ma Allah. Sai ya ce kama ƙanana ɗa'atahu bi ɗa'atihi, yadda Allah ya haɗa ɗa'a ce da ɗa'a annabi. In ka wa annabi ɗa'a, ka wa annabi ɗa'a. In ka rena annabi, ka rena Allah. Kai ɗan Bauchi, ka rena annabi, ka rena Allah. Ibn Taymiyyah ya faɗi wa. Da waɗannan ne taimaka mai sun ka zo can Bauchi. Ba ma a za ko cuta ma annabi ba, azallah ta'ala ya cuta ma Allah. Kwacce kenan bai biɗar taimakon annabi, bai biɗar taimakon wa? Haka take. Ibn Taymiyyah ya ce kama qarana da'atahu bi da'ati ba ma azaba baqar azallah. Sai ya ce wa qad ja'a zalika mansusan anhu, wanga abu ya zo nassance daga Allah. Kai yi ma annabi abin da bai dace ba, Allah yawa. Sai ya ce wa man azallaha, ko cuta ma Allah fa huwa kafirun. Ya ce halalud dami, a kai shi kotu ta aika shi lahira. Ya ce yubayyinu zalika anna Allah ta'ala ja'ala mahabbata Allah wa rasulihi. Dalilin wannan Allah ya sa son Allah da son manzo ne, wa illa illahi wa rasuli, yardar da Allah da yardar da manzo ne, wa da'atullahi wa rasulihi, da'a Allah da da'a manzo ne. Abinda Allah ya yarda da shi, shi annabi ka yarda da shi. Abinda an kawo da Allah da'a da shi, shi aka wa annabi da'a da shi. Abinda aka son Allah da shi, shi aka son annabi da shi. Yace shay'an wahidan, abu guda na, babu bambanci. Yace don shi Allah ya ce kul, manzo Allah gaya musu, in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wa jihad fi sabilihi. Ya ce Allah ya ce in iyayenku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da matanku da danginku da dukiyarku da kasuwancin da kuke nema da gidajen da kuke tsoron kada ya samu matsala da gidajen da kuka zama, duk in kun yi son su da Allah da manzo nai da jihadi, to ku jira abin da zai faru ranar kiyama, bala'in da zai ci muku. Ya ce kuma Allah ya ce adi'ullaha war rasula, ya ce fi mawali'a muta'addida, wurare da yawa. Ya ce kuma Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Ya ce kuma fa wahhadal lamira wa qala aidan, Allah ya kaɗaita lamiri, ya ce innal ladina yubayi'unaka, annabi waɗanda da ma mubaya'a sun ka ce sun bi ka, inna ma yubayi'una Allah, Allah na sun ka bi, shi sun ka wa mubaya'a. Yadullahi fawqa aydihim. Allah ce wanda ya ma mubaya'a ni yawa. Ya ce kuma Allah ya ce yas'alunaka anil anfal, suna tambayar ka akan al anfal, qul, gaya musu, al anfalu lillahi wa lirrasuli. Ya ce waja'ala shiqaq Allah wa rasuli wa muhadat Allah wa rasuli wa adallah wa rasuli wa ma'asiyat Allah wa rasuli. Ya ce kuma Allah ya riga ya sanya saba mai da ƙiyayya da shi da cuta mai da sabon Allah ce duk gudana da na annabi. In ka saba ma annabi, ka saba ma Allah. In ka rena annabi, ka rena Allah. In ka walakanta annabi, ka walakanta Allah. In ka ƙi annabi, ka ƙi Allah. In ka cuta ma annabi, ka sa. Ya ce shay'an wahidan.
Yace don haka Allah ya ce zalika dalili waɗannan mutane bi annahum shaqqullaha wa rasulahu. Yace kuma Allah ce innal ladina yuhaduna Allah wa rasulahu. Yace kuma Allah ce alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu. Yace kuma Allah ce wa man ya'si Allah wa rasulahu. Kai waɗannan wata kwallai na jahilai na wawaye na dai ba bi albarka na ba san annabi ba san Allah ba. Wato a shika ko littafin Ibn Taymiyyah ba su karanta ba. Abin da sa yau ta kai koli, tunda na ga Allah ya rance da rayuwar annabi, mun kawo inda Allah ce ma annabi la amurka na rance da rayuwarka, to ga mu ita ta kare. A to duk tafsirin ga da muka yi ba a ganin girma annabi, ina mi an kai? A ina, ai dole mu kwana nan yau. To ku tsaya, ga wata magana Ibn Taymiyyah yi, yace haqqul lahi wa haqqu rasulihi mutalazimani, haƙƙin Allah da manzon Allah gudana. Ko taɓa haƙƙin annabi ya taɓa na Allah, ba ni nace ba, Ibn Taymiyyah. Haqqul lahi wa haqqu rasulihi mutalazimani. Wa bi hada wa ghairihi bayanun li talazum al haqqaini. Wannan da wani ne bayani ne zamu domin abubuwa guda biyu a san guda ne. Wa anna jihata hurmati Allah ta'ala wa rasulihi jiha wahida. Don Allah a saurara, na san saurare kuke, a ƙara saurarawa. Ibn Taymiyyah ya ce wa anna jihata hurmati Allah, sanin alhurman Allah, wa rasulihi da alhurman manzo ne, jiha wahida gudana. Kwata wa alhurman annabi ya taba ta Allah. Dan Bauchi bai taba alhurman annabi ba, ko ce bai son abin annabi bai son na Allah. Ya ce alhurman Allah ta manzo ne jiha wahida, duk guda ne. Sannan ya koma maimaita ɗazu ya ce fa ma azar rasula, ko cuta ma annabi wa faqad azallah, ya cuta ma Allah. Wa ma ada'u, ko wa annabi da'a, faqad ada Allah, ya wa Allah da'a. La'anna al-ummata la yasluna ma bainahum wa bain rabbihim illa biwasitatir rasuli. Yace dan duk al'umma gaba ɗaya wallahi ba su iya sadar da komi tsakaninsu da Ubangiji sai sun sa annabi tsakiya. Laysa li ahadin minhum dariqun ghayruhu, babu wanda adda hanyar da zai kai ga Allah sai ya bi ta annabi. Wala sababun siwahu, babu sababin sanin Allah sai ta annabi, babu sanadin samun rahama Allah sai ta annabi. Yace kai wa qad aqama Allah, wa qad aqamahu Allah maqama nafsi. Kai an huta. Yace Allah ya tsaye da annabi matsayin zati ne. Inda ba Ibn Taymiyyah na bada yanzu sai wa qad aqamahu Allahu maqama nafsi, Allah ya tsaye da annabi matsayin zati ne fi amrihi. Su ga san matsayin kai ne suka cewa, mu ba mu cewa kai ne, zati ne muka cewa. Lalle suka mizli shau. Allah ya tsaye da annabi matsayin zati ne fi amrihi, ga umarni ne. In annabi ya umarni, Allah ya yarda umarni ne na. Wani hayi, in annabi ya ce a bari, Allah ya yarda shi ya ce a bari. Wa ibadi, in annabi ya bada labari, matsayin Allah ya ba sai. Wa bayani, in annabi ya bayanin abu, Allah ya yi shi. Ya sai Ibnu Taymiya ya ce, kuma nan zan tsayawa. Ya ce fala ya juzu an yi farraƙa bayan Allah wa rasulihi fi shay'in. Ba zan maimaita sau biyu zan karanta sannan in wasa sau uku. Wala ya juzu an yi farraƙa bayan Allah wa rasulihi fi shay'in. Wala ya juzu an yi farraƙa bayan Allah wa rasulihi fi shay'in min hadhihi al-umuri. Yace duk abubuwan da na ambata bai halatta a bambanta tsakanin Allah da manzo ne cikin su. Ai ya isa ko? To da Allah ku tsaya. Da Allah ya labarin ɗan Bauchi da waɗanda na kai mai ɗauki. Suna so Allah, suna so annabi, sun san matsayin Allah, sun san matsayin annabi, sun san daraja Allah, sun san daraja annabi, sun fahimci wannan wurin, sun yi wa ganewa. To ga aqidar da Ibn Taymiyyah ce ita ce aqida ƙwarai, ita suke sama. Ko taba almarama annabi ta waye taba, ko ce bai son taimako annabi nawa abbai so, ko cuta ma Allah waye cuta ma, ko saba ma annabi waye saba ma, ko ga girman annabi nawa ya gani. Abinda a dalili, In nuna muku littafin ga ku gane ko? To gashi. Gudana dama ai ƙwara gudana. Dama ƙwara gudana. Ga yana rubuce Shehul Islami Ibn Taymiyyah. Na'am. An gane ko? Sannan kuma tahqiqi da ta'liqul Ustaz Sayyid Imran, Darul Hadith Al-Qahira, ce an ga buga shi gashi. Sannan kuma wanga da an gare mu mai shayi nawa na? Mai shayi 455. Abin da dalili ni ƙara kawo haka, in ni ƙara wasu bayanai da yayi, to in waɗa muku zanga-zanga ɗaya Najeriya za a yi ta. Zanga-zanga ɗaya Najeriya za a yi ta. To wallahi, wallahi, wallahi ku sani, wallahi matsalar manzo Allah ba wasa bace. Waɗannan mutane sun yi mana hici. Mu wallahi aqidan mu da ɗan uwan mu da dangin mu da jinin mu kwataba manzo Allah ba mu ƙyale shi. Balle wai a ai taron dangi wai ko ina wai a zo inda yake. Shi bai son taimakon annabi wai, amma a zo mai wai ai mai kaza. Da dalilin ne a taba annabi. Alhamdulillah, mutane na nan na hitowa suna faɗa musu tsakani da Allah, tsakani da Allah suna faɗa musu, kuma masu aƙida su salafiya waɗanda ne ya karatu can Madina da ko'ina, na ji su ma sun faɗa musu tsakani da Allah ya kuskure, kuma sun faɗi ƴan uwan nasu ba su yi adalci ba. Kuma duk wagga rigimar da kaga sun taru can, duk taron da kaga sun yi can, wai mutum uku na sun kawa shi. Taron da sun kai can, wai duk wai muƙabala gar za a yi, wai da mutum uku na za a yanta. Suna an matsala su, kuma mutanen uku matasan masu da'awa na Tijjaniya. Junaidu, Sheikh Junaidu, Sheikh Ado, sai wa? Abul Fatahi. Waɗannan matasa guda uku suna gaba ɗaya na riƙe ta salafiyar Najeriya. Kuma su yanzu matasan sun ce a dai taho a kwama. Su uku na suka yi ta isan na huɗu. Eh? Ko ba haka ba? Abin da dalili mallan, waɗannan mutanen mu Kadirawan Shehu, mu fito mun yi rigima da masu cewa Kadiriya suke a sun taɓa annabi. Ko ba haka ba? To an ba za mu yi da salafiya ba? Alhamdulillah, akwai salafiya da yawa waɗanda sun yi shu ba su ce sun taimaka mai ba. Sun yi shu ba su ce sun taimaka mai ba. Ba su ce ko ƙala ba. To ai mun yi son su. Mu mun san salafiyar da muka haɗa kai da komi a je a yi da'awa a wa sunna aiki, a yi gwagwarmaya akan sahabban manzo Allah, da yawan su ba su ce ko ƙala ba. Sai sun san ya yi kuskure. Mun san su da yawa ba su ce ko ƙala ba, sun san ya yi kuskure. To amma su ma muna son su yi to su faɗa ma mabiyan su cewa wannan ya yi kuskure. Wannan shine adalci. An gane ko? Wannan shine adalci. Kasancewa muna da tambayoyi da yawa, kuma lokaci ya tafi, kuma ga kwanukan suna tafiya, ya kamata a ce kila mun takaita, mun samu koda tambayoyi kaɗan nan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Na'am. Na'am.
Yana cikin nishaɗi matarsa ta hira ta raha haka. Sai hankalinsa ya ɗauko ya ce ya sake ta. Na ji wani mutum ya ce wai saki bai yi ba haka.
Wai mutumin da yana kila Malam Bello sai ka san daga muryarka ko? Amma dai bari in karanta ma ga haɗin ka kai ga wata. Mutumin da yana hira da mata ta shi nishaɗi ya mai ya sai ce ya sake ta, ta ko sako. Ai nishaɗi ya kai nishaɗi. Sai wani ya ce bata sako ta, miya dalili wanda ma cikin fara'a na da jin daɗi da komi ya ji daɗi ya ce ke an ma sake. Sai ta yi gira kenan ko? Ta ce daɗi ya bai yawa. Ya shaye daɗin.
Gaskiya ta saku. Da daɗi ko da baƙin ciki wai sake ta, ta saku. Ko da wasa na ta saku. Ko da bananci na ta saku. Abubuwa saki na cikin abin da ya inganta ga hadisi, ba matsalar wasa cikin saki da sauransu. Na mu je gaba, tambayoyin yawa gare su.
Tambaya ya ce, Allah gafarta malam, menene hukuncin masu sa ma ɗiyansu sunan mahaifayensu kuma daga baya sai su kama kiransu da Abba ko baban gida?
To babu komai mutum ya sa ma ɗa ne sunan mahaifi ne, an yi haka nan har a cikin sahabbai. An gane ko? To amma dai kuma caccanza sunan, a ƙi faɗin suna, a to da wani suna, shi kuma shi abu bai dace ba. Eh, shi abu a zan faɗin sunan. Sai dai mu nan ne ga muna da wasu al'adodi na da yawa wanda yana jin nauyi da girma na matsayin sunan mahaifi ne. To irin na suka ce musu Abba, kamar da Larabci na ai matsayin ya ɗauke kamar ubana. Ya ce Abba matsayin mahaifina da sauransu. Ka gane ko? Maimakon ya ce abi, ya ce Abba, zuwa da baba, kuma ai dama baba an yarda da a ce baba. Eh, ko ba ka ba? To su kuma kaga waɗanda an ɗiya ƙanne da mi su ko sai su faɗi sunan nan ka sunan shi ɓaci. Na'am.
Tambaya na gaba ce, Allah gafarta malam, barka da shan ruwa.
Alhamdulillah.
Menene hukuncin maganar da na ji ake faɗa cewa idan mace ta rasu, wai gado babu bambanci tsakanin mace da namiji?
A cewa wai in mace ta rasu babu gado tsakanin mace da namiji, ba haka nan ba ne. Ai Allah shi ya raba gado, kuma ya ce lizzakari mithlu hazzil unsayni. Sadda duk an ka mutu, in namiji ya mutu ya bar ɗiya ne maza da mata, ko mace ta mutu ta bar ɗiyanta maza da mata, to mace za a ba namiji kashi biyu, a ba mace guda. Allah ya yi shi, ya yi ta, shi adda addini, shi ya ce ga wanda za a yi, babu mai wa Allah kaudi. Na'am.
Tambaya na gaba na tambaya ce, malam, da Allah menene bambanci tsakanin maniyyi da maziyi?
Bambancin maniyi da maziyi, maziyi yakan fito akan ƙaramar shawa, irin yawan kallo ko tunani ko taɓi, sannan yakan fito da ruwa kuma farfaru, sannan ba irin masu kabri irin waɗancan ba, sai dai suna da yabƙi kamar fitsari, amma akwai yabƙi. Amma shi maniyi mafi yawa yakan fito domin shawa babba, kamar saduwa da mace, kwanciyar aure, ko kuma cikin mafalki, ko kuma wani mugun warkin da ya wuce wuri, kuma yakan fito ta tunkuɗar ruwa da ƙarfi, sannan yana da kabri, kace wata kalan madara mai kabri ko kunu mai kabri. Wannan shine bambancin maniyi da maziyi. A hukunci kuma maniyi za a yi wanka, amma maziyi za a wanke al'aura ko ta wanke gaba gare ta. Wannan shine bambancin su. In ga Ramalana na kuma, in maniyi ne ya fito sai an yi 60, in maziyi ne za a ranka. Da gangan amma. Eh, da gangan. Amma in mafalki na yi ko da rana akwai azumin shi. Na'am.
Tambaya ta gaba ta ce, Allah gafarta malam, ni ce al'ada ta zo min cikin watan Ramadan.
Ita ce?
Al'ada ta zo mata.
Na'am.
Cikin watan Ramadan.
Na'am.
Bayan ta samu tsarki sai ta ci gaba da azuminta. Daga baya kuma sai al'ada ta dawo. Shin za ta ci gaba da azumin haka?
Idan dai al'adar nan da ta to ta ɗauki, ta cika kwanukanta tsab, ko ba ta ɗauke ba, ta ƙara kwanukan da an ka ce ta ƙara, to in ta ci gaba da azumi, to ko jini ya dawo, in da ciwo na, ba ta aje azumi kan jinin ciwo. Sai dai in dama ba ta ida ƙarewa ba ta dawo, to sai ta haɗa kwanukan nan da wancan. Sannan in al'ada ta ɗauke wata ta dawo, in babu kwana 15 tsakani, to waccan guda ce, in dai ba a ƙare ta ba. Amma in akwai kwana 15 tsakani, to wata sabuwa ce.
Tambaya na gaba ce, Allah gafarta malam. Allah, ina cikin matsala kowane dare. Aljanar dare takan zo min cikin mafarki. Ina mafarkai na surkulle. Wannan matsala ta sha min kai, Allah malam ne ta.
To yana da aljanar dare tana taho mai cikin mafalki, ko kin mace ta dai to tiyar tana taho mata cikin mafalki, kuma abin ya sha mai kai. To babban abin da ya kamata da yawan karanta Ayatul Kursi. Yawan karanta Ayatul Kursi yana cikin abin da ka jaye jinnu da sauransu. Sannan kuma duk irin waɗannan masu matsalolin jinnu, in cikin dare su zo musu cikin kwana, ko su taɓe su, ko ga jikinsu, ko kuma makamancin wannan dai, da rashin lafiya, duk da aka ganin jinnu ta irin ta a faɗi ko farfaɗiya ko makamancinsu, akwai su addu'o'i da akwai, mun taɓa ba da su ayatul shifa'i. To kuma yanzu akwai ƙarin wasu waɗanda akwai, da waɗanda aka ganin sihiri an kai musu, ko kishiyar ta masu sihiri, ko ta yi kaza, akwai su. Amma dai don ba za mu iya lalwanta jama'a da su ba, Amma da yarda Allah gobe za mu hito da wasu a samu waɗanda an ka yan ba. In an ka kare bayan sallah, wannan mai so yana iya cin mana gida, in maza in mata, ko a aika wani saƙo, wani mutum sai ya zo ya anso. Kuma za mu dibi yiwuwar in muna da su rubuce, za mu dibi yiwuwar tura su ta WhatsApp ɗinmu, sai a tura. Ina wannan namba da ake kira mu mai 09036365858 ya yi a aza su insha Allah. Amma gobe a tuna min, Malam Mudassir ka tuna min, sai ka taho da su. In ba taho da su ba kai na. Na'am, mu ci gaba. To alhamdulillah. Ai mi?
Ma'aikacin NEPA ne sai aka yi gyaran wuta a coci. Yana halatta a je can gyaran wuta?
Ban ji ba.
Ya ce shi ma'aikacin NEPA ne.
Eh.
Ma'ana ma'aikacin wuta ne. Sai aka gayyace shi gyaran wuta a coci matsayin na musulmi. Ya halatta ya je coci ya yi musu gyaran wuta?
Musulmi bai yi gyaran wuta coci. Komi musulmi bai yi coci. An hana musulmi kahiri ya ɗaukai jinga. Addinin musulunci hana, musulmi ba walakantacce ba ne. Shehu Abdullahi Gwandu ya yi bayani sosai a cikin Fara'idul Jalila ko? Ba a ɗaukar musulmi jinga sam. Na'am. To an za mu ba wazirin Sharakwai sai shi muna addu'a. Alhamdulillah.
Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Salli ala Muhammad wa sallim. Salli ala Muhammad. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati ba'dal mamat. Hazihi hadiyatuna ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah, don asma'ikal husna, don sifatikal ula, don annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, don shuhada Uhudin, don shuhada Badarin, don ahli bai'atir ridwan, don jami'us sahabati. Allah, don tabi'in, Allah, don tabi'ut tabi'in, don ulama'i sunnati. Allah, don abin da ka wa albarka sama da ƙasa. Allah, mun yi tawassuli da alfarmarsu da albarkarsu. Abin da aka karanta daidai cikin wannan littafi, Allah ka ba mu lada. Abin da kure abu ciki, Allah ka gafarta muna. Abin da mu gane ciki, Allah kai muna buɗi na daga gare ka dukkanin mu don albarkacin Alƙur'ani da alfarmarsu da albarkarsu. Allah ka saka mallam da alkhairi, ka ƙara mana ta albarka. Allah, don girman Alƙur'ani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah, wanda muke halartar ga Allah da duk inda aka je mu, mazan mu da matan mu, ƙananan mu da manyan mu, Allah ka san bukatocin mu daban-daban muna su Ubangiji. Allah ka biya mu da dukkanin bukatocin mu na alkhairi. Wanda ya ƙulla sharri ka baddala mai zuwa ga alkhairi. Wanda mun ka taro ga Allah ka tara mu darus salami. Allah ka gafarta mu, ka gafarta mahaifin mu, ka gafarta mu zuriyar mu da ƴan uwan mu da masoyan mu da maƙwabtan mu, jama'a musulmi. Allah, bayan ka da ɗauke da wannan tafsiri, Allah ka saka musu alkhairi. Kana sanin da bukatocin su daban-daban. Allah, dukkanin bukatocin su na alkhairi ka biya musu, da sharri ka baddala zuwa ga alkhairi. Da wannan za su tsare ga watsa shi, Allah, dukkanin su Allah ka biya bukatocin mu da nasu, don girma Alƙur'ani, don sirrin da ka sa cikin Alƙur'ani, don mu'jizar Alƙur'ani. Allah, bayan ka da kai alƙawari kana da wata cikin wannan wata, Allah ka sa dukkanin mu muna ciki da duk musulmi gaba ɗaya don albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka dibe mu da ainur rahmati. Allah ka dibe mu da ainur rahmati. Allah ka dibe mu da ainur rahmati. Allah ka da hakan mu da ayyuban mu. Allah ka ji jin an ka rahamarka gare mu da musulmi gaba ɗaya. Allah ka ƙara mu Shehuna Usmanu karamar barzahu da ƙane ne Malam Abdullahi da Muhammadu Bello da zuriyoyinsu da alayensu da muhajiri da lansaru don suka ce ma ajibu da'i Allah, sun karɓa kira ga addinin Allah. Allah ka ƙara musu karamar barzahu, Allah ka tara musu ruwa da salami, Allah ka mana cikin samun haka nan. Al'amarin ga nashi Allah ka sadashe shi da Imam Mahdi. Allah ka taimaki a'immatul Islam kafatanin su. Allah ka taimaki sarkin musulmi ga abin da ka taimakon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da bai taimakon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai taimakon jama'an musulmi da addinin musulunci, Allah kada ka sa shi gare shi.
Da kakanni da uwaye ne sun gama lahiya ga wurin ga Allah, da mu da shi ka samu gama lahiya kan girman Alƙur'ani don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna ƙara gode maka ga wannan zaɓi da kai muna. Allah, muna godiya ta da Allah ka samu na da huta ciki da yawancin rai mai albarka. Allah ka jagorance su. Allah, kada ka bar dubara kawunan su. Allah, ka jagorance su ga abin da ka zama muna alkhairi ga al'amarin addinin mu da duniyar mu da jihar mu da ƙasa baki don girman Alƙur'ani. Allah, ka zama da jihar mu lahiya, ka zama da ƙasar mu lahiya. Allah, ka tunkuɗe mu dukkan fitinu da musibu don albarkacin Alƙur'ani. Allah, waɗanga musibu da sun haike mu, Allah ka tunkuɗe mu da su. Allah, ka sa mun kai ƙarshen su don albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, mutanen Gigane su an hitile su, Allah ka yi musu magani, Allah ka yi musu kariya da sauran wuraren musulmi duka. Allah ka yi musu kariya don ta daga gare ka don girman Alƙur'ani. Mu da abin bai kawo gare mu ba, Ubangiji Allah ka yi muna kariya ta daga gare ka. Allah ka gafarta mana Umar dan mai shi, Allah ka amshi shahada tai. Allah ka amshi shahada tai. Allah ka sa kabari ne, ka kamsa kabari ne, ka sa kabari ne zan fadama daga cikin fadamun aljanna. Allah, zuriyar da ya bari ta mu tasu, Allah ka yi musu albarka. Allah ka gafarta ma alƙali Umaru, Allah ka ji kaina da rahama, Allah ka sa kabari ne, ka kamsa kabari ne, ka sa kabari ne zan fadama daga cikin fadamun aljanna. Allah ka gafarta ma sarkin mallamai Buhari sirri da Allah ka sa kabari ne, ka kamsa kabari ne, ka sa kabari ne zan fadama daga cikin fadamun aljanna. Allah ka gafarta ma Abubakar Karhi, Allah ka sa kabari ne, ka kamsa kabari ne, ka sa kabari ne zan fadama daga cikin fadamun aljanna. Allah, dukkanin bayan ka wanda ka karɓa cikin wannan da'awa, ƙananan su da manyan su, Ubangiji Allah ka lulluɓe su da rahama. Allah, mu ko da a tsaye gare ta, Ubangiji Allah ka jagorance mu. Allah ka daga wani da kawo mu don albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah, dukkanin wanda a cikin ta, Allah ka mishi albarka, Allah ka mishi albarka, Allah ka mishi albarka, ka sa masa rayuwar mu albarka, ka ji jin kanka rahama ka gare mu don arhama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka ji jin kanka rahama ka gare mu don arhama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara sauƙaƙa mana abin da mun ka ci, mun ka sha, mun ka sura cikin sauƙi ba da wahala ba don arhama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka dibe mu da ainihin rahmatu don sahabban Annabi da mata da ɗiya ne. Allah, don Abubakar, don Umaru, don Usmanu, don Aliyu, don Talhatu, don Zubairu, don Sa'adu, don Sa'idu, don Abdurrahman ibn Auf, don Aba ibn Jarrah lillahi ajma'ina. Allah, da rahmatu da albarka, Allah ka gungula bi rahmaka gare mu jihar ga da ƙasa baki ɗai albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, wanda ka ba ita, Allah ka musu jagora. Allah, kada ka bar dabara kawunan su. Allah, kada ka bar dabara kawunan su. Allah, kada ka bar dabara kawunan su. Allah, ka ba su zura'ul haqq. Allah, ka ba su zura'ul haqq. Allah, ka ba su zura'ul haqq don girman Alqur'ani. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، بجاه محمد النبي الرحمة صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا مؤمنين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم انصر دينك وانصر من ينصر دينك. اللهم انصر دينك وانصر من ينصر دينك. اللهم انصر دينك وانصر من ينصر دينك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم ارفع الإيمان والسنة والطاعة فوق العرش، وامح الكفر والبدع والشيعة والعصيان وأنهم يا رب العالمين. اللهم إنك أنت أعلم ما بيننا وبين أعدائنا، أعدائك أعداء الدين الشيعة وأعوانهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يؤذونك. اللهم من أرادنا بسوء أو شوش علينا فأصلح حاله وتب عليه، وإن سبق في سابق علمك أنك لا تصلح حاله فاجعل هلاكه في رأيه ودر كيده في نحره، وأعذنا شره وشر تدبيره، وانتقمه انتقاما عاجلا يردعه ويردع أمثاله، إنك على كل شيء قدير. اللهم اسلب بشديد مهالك من سلبنا، وغلب بعظيم سلطانك من يريد غلبنا، ودمر عليه ركن من على ذلنا، ومزق بقوي بطشك من فلنا، ولا تكلنا إلى أنفسنا في كلنا واجعلنا أرحم الراحمين. الله حي صمد وباقي سبحانه ذو كنف وواقي. يا رب نجنا من الوباء والطاعون والطاعون والبلاء. يا رافع السماء بلا عماد ومنفق على العباد. يا ربنا يا سامع الدعاء أنزل لنا العفو من السماء. اللهم اقض حوائجنا وحوائج جميع ما أوصانا بالدعاء من المسلمين والمسلمات بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عند خروجنا من الدنيا آخر كلمة. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ما ولد مثله قط ولم يولد، وعلى آله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. A ƙara salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.